Kotun Bankin Duniya ta haramta wa Nijar siyar da makamashin uranium ɗinta. Labarin da RFI Hausa suka rawaito kenan. Amma bari mu koma kaɗan cikin tarihi ta yadda za ku gane yadda wannan decision ya zo daga Kotun Bankin Duniya, inda suka ce sun haramta wa Nijar siyar da makamashin uranium ɗinta. Zaman kai ne kake da kayanka, abin naka ne, cikin gidanka ne, amma ni ina can wata duniya sai in ce na haramta maka siyar da kayanka. Idan muka koma kaɗan cikin tarihi yau, sai mu gane cewa sama da shekara 50 kenan da ya kasance France tana haƙo uranium a cikin ƙasar Nijar. Sama da shekara 50 suna wannan aikin. Sannan idan ya kasance sun haƙo wannan uranium a cikin Nijar ta hanyar kamfanin su wanda yanzu ya koma Orano, abin da suke yi da shi shine za su ɗauki wannan uranium ne. Na farko dai, mutanen ƙasar Nijar ba su san adadin uranium ɗin da aka ɗiba ba, sannan kuma mutanen France su ne ke takaita kuɗin da za su bayar. Ma'ana su ne ke cewa duk kilo guda na uranium ga abin da za mu baku, alhali ba a ma san ma kilo nawa suke ɗiba a rana ba. Ana tafi a haka ne suna ɗiba wannan uranium suna kai shi can ƙasar su France domin su yi alimenter ɗin central nuclear ɗinsu, wanda a cikin ma suna samar da wutar lantarki da suke wadatar da al'umma su da ita, a yayin da Niger har yanzu tana nan cikin duhu, alhali abin da ake samar da lantarki yana nan cikin Niger. Ku danna ma wannan bidiyo j'aime, ku yi abonné akan tashata, kuma ku yaɗa wannan bidiyo. Shekaru da yawa France ya kasance tana wannan aikin a cikin Niger. Sai yanzu 2023, bayan an yi wannan juyin mulki, sai sojojin ƙasar Niger suka yi ƙoƙarin korar mutanen France da ma sojojin France, tunda an tabbata da cewa zaman su a cikin ƙasar Niger yana daga cikin abin da ke maida mu baya, suna bayan wasu maye-mayen laifukan da muke gani suna faruwa a cikin ƙasar mu, saboda haka ba su da amfanin zama kuma a cikin ƙasar mu. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa aka kore su. Sai yanzu, idan ba ku manta ba kuma, a kwanakin baya ya kasance wannan kamfani na Orano wanda ke haƙo uranium a cikin ƙasar Niger an maida shi ya dawo na ƙasa yanzu, ma'ana kenan France ba ta da hannu kuma saman uranium na ƙasar Niger. Faro wannan lamarin babban koma baya ne wa ƙasar France, sabida sun saba ɗibo wannan uranium ne domin su wadatar da al'ummar su, ko dai ta hanyar lantarki ko abubuwa na makamai can da dai sauransu dai. Sabida idan ba ku sani ba, ga abubuwa guda uku da za a iya yi da uranium wanda ake haƙowa. Na farko, za a iya amfani da shi wajen samar da wutar lantarki. Na biyu, za a iya amfani da shi wajen ƙera makamai, ko dai ya kasance makamai na yaƙi ko kuma makamai na kare kai. Na uku, za a iya amfani da shi ta fannin likitanci. To kun ji duk irin amfanin da ake iya yi da uranium, amma abin takaici a cikin Nijar babu amfani guda da ake yi a cikin uranium illa koma baya kawai da aka samu, illa cututtuka da ya kasance sun wanzu a cikin al'ummar da ake haƙo uranium a inda suke da dai sauran abubuwa na koma baya. Amma babu amfani guda da Nijar ta samu ta hanyar haƙo uranium ɗinta da ake yau sama da shekara 50 kenan. Ƙasar France ya kasance ita kuma tana amfani da abin da ta san za ta iya amfani da shi ta fannin uranium domin ta wadatar da al'ummarta, a yayin da mu muna nan cikin duhu har yanzu. To yanzu kasancewar an amshe musu wannan kamfanin, kun san da cewa abin zai musu ciwo. Shine yasa tun daga wannan lokacin kuke ganin cewa suna ƙoƙarin tada wata fitina, suna cewa sai sun shigar da Nijar ƙara akan cewa su daina sayar da uranium da dai sauransu dai. Da Allah ku ji wani abu. Wannan labarin da ya zo inda yake cewa Kotun Bankin Duniya ta haramta wa Nijar sayar da uranium ɗinta. Uranium na ƙasar Nijar ne. Yau ko da ma Nijar za ta tashi ne wannan uranium ya kasance tana ba ƙasashe shi kyauta, babu wata ƙasa a duniya da ta isa ta saka bakinta cikin wannan lamarin. Babu wata ƙasa da za ta shigo ta ce ma Nijar uranium ɗinki ga yadda ya kamata ki da shi, ga yadda bai kamata ki da shi ba. To wannan shine abin da France take ƙoƙarin yi a cikin Niger. Duk wannan faɗu tashi da suke yi akan ganin cewa sun dawo ne kawai a cikin Niger domin su ci gaba da amfani da wannan uranium. Alhali sun san da cewa abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ƙasar Niger yanzu ta farka da kanta, ta gane cewa ƙasar France yau shekara da shekaru kenan ya kasance suna aikata aikin da bai kamata ba a cikin Niger. Shekara da shekaru da ya kasance suna aikata zalunci a cikin Nijar, lokaci yayi da wannan zaluncin za a sassautar da shi a kawo ƙarshen shi baki ɗaya. To amma sun ki su karɓi gaskiyar a hannunsu. Kotun Bankin Duniya ta ce ma Nijar ta haramta mata sayar da uranium ɗinta. To idan Nijar bata daina sayar da shi ba, ita Kotun Bankin Duniya mai za ta kenan? Amma bayan duk wannan, Ya kamata yanzu mu tsaya da kanmu, mu 'yan ƙasar Nijar, mu tashi domin mu yi karatu, mu nemi ilimin gaske ta yadda za mu riƙa sarrafa uranium ɗinmu a cikin ƙasar mu Nijar, ba wai sai mun siyar da shi ba wa wasu ƙasashen duniya can na daban. Abin da ya kasance yana da amfanin gaske, abin da idan ya kasance ma an yi amfani da shi da kyau yadda ya kamata, yau Nijar za ta wuce matakin da ake tunani. Saboda yanzu ana jera Nijar a cikin layin ƙasashe mafi talauci a duniya. To ina mai tabbatar muku da cewa idan Nijar ta yi amfani da wannan uranium ɗinta 100%, za a saka ta cikin layin na farko a duniya. Saboda yau me ke saka mutane suna girmama wata ƙasa? Ko in ce menene ke sa wata ƙasa tana girmama wata ƙasa? Na farko sai idan ya kasance ƙasar tana da ci gaban gaske, musamman ta fannin soja da kuma kayan yaƙi. To aka ce mana uranium ana iya amfani da shi wajen samar da lantarki da kuma samar da makamai. Me yasa ba za mu yi amfani da shi ba a cikin wannan manufar? Tabbas ne idan ya kasance an yi wannan, ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. Kuma idan kun lura, gwamnatin soja ta yanzu tana ƙoƙarinta ne domin ganin cewa yara da yawa sun koma makaranta ta yadda za su samu ilimin gaske, ta yadda nan zuwa 'yan shekaru kaɗan mutane da yawa ne zai kasance ma'ilmanta a cikin ƙasar Nijar. Dalilin da yasa na ce haka shine a kwanakin nan an rage kuɗin shiga makaranta ta prive, makaranta mai zaman kanta kenan, inda aka rage wajen kashi 20% na kuɗaɗen shiga makaranta. Wannan yana nuna cewa ana so ne yara da yawa su samu damar shiga cikin makarantun ne domin su samu ilimin gaske. Mu tashi da kanmu domin ceton ƙasarmu, babu wanda zai yi muna shi in ba mu ba. Duk wata ƙasa da za ta shigo ta ce wai saboda wai ta taimake mu ne, wannan ba gaskiya ba ne. Na farko za ta zo ne kawai saboda amfanin kanta, idan ta san da cewa za ta samu riba ne tukunna za ta iya shigowa a cikin ƙasar mu. Wannan babban abin ban takaici ne ya kasance a cikin ƙasar Nijar sama da mutum miliyan 27 su kasa yin abu da kansu, face wai sai wata ƙasa ta shigo domin ta kama musu ko kuma domin ta yi musu wannan abin a maimakon su. Mu haskaka duniya tare, labarai da faɗakarwa.
Wannan badakalar dai ta samo asali sakamakon yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka daɗe da rattaba wa hannu, sai dai a cewar Malam Mutari Sambo, tsofan ma'aikacin Somaïr kuma wakilin ma'aikata, akwai hanyar warware wannan matsalar.
Ko da an yarjejeniya, in ta tana ganin an zalunce ta, ana iya dawa kuma bisa kan teburin shawara kai ni yarjejeniyar da aka yi ba ta gyara, kamar yadda ita Orano ta yi bayan an yi laluwa 2006, ta dawo ta ce kai da Tanja ya sabka, ta ce kai wannan hawa luwa 2006 da aka yi hawa an kware Orano. Kamata ba a ce ana sayar abu kasuwa ta duniya kilo jika 150, mu kuma a ce nan mu ana sayan shi jika 45 wajen mu, kaga ai zalunci.
Mazauna garin Arlit dai sun kasance cikin wani ne na ɗimbin matsaloli sakamakon rufe kamfanin Cominak da rage ma'aikatan Somaïr tare da rage albashi, ga kuma abin da wasu suke cewa.
Kare mu ma'aikatan da su ne muke baje da su, sai Allah kawo wangaro ya kuma a nan su ma kuma ta rage ma'aikata ba su wannan. Kenan ta kawo mana cikas da yawa.
Wanda ke da ƙoƙari ma ne suke tafiya neman zinare, wasu su kama ɗan kasuwanci. To yanzu wasu kawai ba ma abin da suka sa gaba illa sace-sace.
A nasa ɓangare, ɗan fafatukar farar fulla Abdulmalik kiraye ga 'yan ƙasar da su goya ma gwamnati baya a wannan takaddamar.
Ko da a yi zanga-zanga ce duk faɗin ƙasar Nijar, a yi tsayuwar gwamin jaki, ba su ba wannan uranium. Ai dan a ga bayan mu ne.
Wannan dai babban koma baya ne ga shirin gwamnatin na dawo da kamfanonin a ƙarƙashin ikonta. Hakan kuma zai haifar da cikas a ƙoƙarinta na samun kuɗaɗen shiga domin tafiyar da wasu ayyukan gwamnati. Umar Sani, Lagos, RFI.